To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci wato Sarayar Kudus na Gaza sun samu wata gagarumin nasara akan dakarun Yahudawa, wato dakarun mamaya kenan, wayanda suka yi yunkurin kutsawa cikin Gaza a lokacin da ƙasar mamaya ta yi ruwan bamabamai kusan sama da sati tana ruwan bamabamai, lokacin da ta zo ta tara sojojinta dubbai na yunkurin tura su yadda za su je su lalumo sauran wanda dakarunmu dakarun musulunci suka yi garkuwa da su. Kutsawa suke da wuya, inda Sarayar Kudus suka yi musu wani kwantan bauna a Bet Kanun da kuma Khan Yunus, wanda suka kashe ɗaruruwa ko kuma ce suka kashe gwamman sojojin Yahudawa a yau a jiya jiyan nan. A yau yau ɗin nan kuma suka ƙara tura wasu tankoki da dama daga cikin mamaya, wanda a arewacin Khan Yunus, inda dai dakarun namu dakarun musulunci Sarayar Kudus nan ma suka yi musu kwantan ɓauna, suka fara da irin aikin da suka daɗe ba su yi shi ba, wato amfani da rocket, wato wannan bom ɗin da ake ratayawa, wanda suka wurgaza markaba markaba da dama kusan guda uku, da kuma yin kwantan ɓauna da kuma amfani da snipers da kuma ɗauke wasu adadin sojoji masu yawa. Wato dai a cikin kwana 2 nan za mu iya gaya muku cewa dakarun musulunci sun dawo irin aikinsu da suka saba yi a baya, kuma sun canja kayan aiki, kuma sun fito da ƙarfinsu. Duk da ƙasar Yahudu tana ruwan bama-bamai, amma dai duk wanda suka shiga a cikin kwana uku nan gaskiya ba su fita ba. Dan a yanzu haka idan an ce kashe musu sama da 100 zuwa 300 sojojinsu, ba za a yi su ba. Dan dai Sarayar Qudus a yanzu haka sun fito da ƙarfinsu, kuma su suke wallafa irin nasarorin da suka yi da kuma irin kai kwantan ƙaunan da suka yi. Wato sun canja sabon salo da kuma sabon fada tun lokacin da ƙasar mamaya ta karya yarjejeniya, take ganin cewa yanzu ta samu damar da za ta ƙarar da dakarun musulunci, kuma ta samu damar da za ta ƙarar jama'ar Gaza ga baki ɗaya, wato ta yi mamayar da ta ce za ta yi, kuma ta samu damar da za ta dawo da fursunoninta wanda aka yi amfani da munafukan Larabawa suka tona asiri. Wato a yanzu dai yanda suka fito ta bayan danga, su ma aka fito musu ta bayan daga. Wato Sarayar Kudus dai yanzu sun fara aikin su gadan-gadan, kuma kwanan nan za ku gama mun dawo aiki akan Gaza, saboda da ba ma so mu yi aiki saboda yanda muke ganin ana cutar da 'yan uwanmu ba su yunƙuro ba, ko kuma an musu ɗaurin goro ta ko ta ina, babu yanda za a yi su warware. Amma cikin ikon Allah da addu'o'in da kuke yi, Allah ya warwarar da dakarunmu. A yanzu haka sun fito ta inda ba su yi zata ba. Yanzu nan kuma komai zai iya canjawa. Irin nasarorin da muke kawo muku su a da na yanda dakarunmu na Gaza, wato Sarayar Kudus da kuma Hamas da kuma sauran dakarunmu yanda suke samun nasara, to a yanzu fa za su ci gaba da kawowa. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.